Akwai mai Saribul Battar ya ce akwai sihirul takayyul, akwai sihirul rabu, akwai sihirul kumul, akwai sai suka ce ma hukumu sihiru fil Islam, ma hukumu sihiru fil ahlil kitab. Akwai sihirul muhabba. Sihirul muhabba shine mata idan miji, idan ta je ta shirya abinci a dining table, in ta shirya to yana da sitting guda 12 kujeran, wato dining table din. To sai ta zo ta zauna a gefen hagu na mai gida. Idan da 'ya'ya ne, 'ya'yan sai ta zauna a gefen dama, gefen mai gida. Idan da 'ya'ya ne, sai su zauna a gefen hagu na mai gida. Yadda ake ganewa, idan mai gida ya yi baƙi a gida, in baƙonsa na kusa da shi shine zai zauna ta gefen damansa. Amma idan mata ne guda uku zaka ci abinci da su, wato gida ne safe content, kuna cin abinci da mata kamar yadda manzon Allah yake ci da matarsa, ko kuma au ashitata, ko kuma kowa ta ci nata. To idan za ku ci tare gaba ɗaya, wanda take da girki, wanda ta kawo girkinta, wanda ta yi girkin, ita ne za a fara cin abincinta, kuma ita ne za ta zauna kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka fadan, wato gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. To idan ku kuma zamani, 'yan zamani, idan kin shirya abinci a dining table, idan kin shirya shi, to kayan da zaki saka ki zo wajen cin abincin, akwai inner waist inda ake sakawa ko English waist in ko menene naku dai irin na 'yan zamani. Akwai kayan da zaki saka a lokacin an baki izini ki sa body hop, ki zo ki zauna a dining din, kuma in kin yi ki cross leg domin ya dinga aika abincin nan ga kamshi, kuma kina wani kwalliya, kina in kin ga dama ma ki ɗauka ki dan ɗiba a cokali ki bashi, kuma ki wanke hannunki da kyau. In kuma za ki yi da hannu ne kuke cin tuwo, ki dan ɗiba ɗan loma, kar ki ɗauki ƙaton loma fa ki lafta mishi a wuya, zai shaƙe shi. Sai ki ɗan saka mishi na soyayya, sai ki ɗan saka mishi a baki. Wannan shari'ar musulunci ya yarda. Ko ki samu bon shot ko three quarter, wannan babu laifi ki sa lokacin a dining in ba kowa a cikin gidan, ki zo ki ci.